Alhaji Yusuf Mai Yaƙi domin ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Mustalahul Hadith, kamar da aka saba a cikin kowane dare na Lahadi, rana ta Asabar. Yau gashi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 25 ga wata na biyu na Musulunci, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya yi daidai da 8 ga wata na 8, miladiya Isa ɗan Maryam 2026. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala mana jagoranci. Na'am, yau shine darasi na 18, afuwan, darasi na 17, kuma muna cikin Al'ummahatu Sitta, mai littattafan na addini guda shidda. Mun karanto guda biyu daga cikinsu da kuma mawallafansu. Na farko shine Sahihul Bukhari da kuma Imamul Bukhari, bayaninsu ya gabata. Bayansa shine Imam Muslim da kuma Sahihu Muslim, duk bayaninsu ya gabata. Sai littahi na uku wanda shine ke biye musu. Mala ya ce Sunanun Nasa'i. Sunanun Nasa'i. Mala ya ce shi wannan littafi Sunanun Nasa'i, Mala ya ce allafahun Nasa'iyu rahimahullahu. Imamun Nasa'i, Allah shi mai rahama, ya wallafa kitabahu, littahinsa, As-Sunanul Kubra, shine sunansa As-Sunanul Kubra, ya wallafa shi. Wa daminahu sahihu wal ma'lul. A cikin As-Sunanul Kubra akwai hadisan da suke ingantattu da kuma wanda suke hadisai masu illa, in gane, a cikin Sunanul Kubra. To bayan ya wallafa shi akan wannan, sun maktasarahu, sai kuma ya takaita shi, mun gane, ya takaita shi fi kitabin, a cikin littafi As-Sunan As-Sughra, mun gane, daga Sunan Kubra sai kuma As-Sunan As-Sughra. Wasan mahu, wannan lokaci sai ya ambace shi da Al-Mujtaba, zababbe, mun gane ko, sai ya ambace shi da zababbe. Jama'a fihi, ya tattara a cikinsa, a cikin mi? As-Sunan as-Sughra Al-Mujtaba, ya tattara a cikinsa as-sahiha indahu, ingantattun hadisai a wurinsa, mun gane ko, hadisan da yake ganin ingantattu ne a wurinsa, ya tattara su a cikin wani littafi. Sai mal ya ce ai wannan wa huwa al-maqsud, shine abin nuhi, bima yunsaba ila riwayatin Nasa'i. In kana karatun littattafai, idan an ka jingina abin nan hadisi ga abin nan ga Imamun Nasa'i, a ce ma akhrajahu Nasa'i, to ai shi wannan shine abin nuhi, saboda hadisan da sun kai mi sun ka inganta a wurin sa wanda ya saya a cikin wance ne ya littafin nasa. To shine malam ce huwa al-maqsud, ai shine abin nuhi, bima yunsabu ila riwayatin Nasa'i, na abin da ake nasabta shi ga riwaya ta Imamu Nasa'i, min hadisin, na hadisi. In ga an ce akhrajahu Nasa'i, to ai shine manhar kenan abin nuhi ya fitar da shi, abin nan hadisi ne wanda ya fitar da shi, yana ganin ingantacce ne a wurinsa a cikin wannan Al-Mujtaba. Mala ya ce wal Mujtaba, subhanallah, mala ya ce wal Mujtaba, shi wannan Mujtaba aqalli sunani hadithan da'ifan, shine aqall, mun gane ko, aqall shine mafi kadanci a sunan, a cikin sunan. Wane sunan? Sunan Nasa'i, Sunan Abu Dawud, Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah.
In ka ɗauko wannan littattafai, to shine aƙalla mafi kaɗanci na hadisan da'ifan cikin sunan, shine mafi kaɗancin hadisai masu wanda suke masu rauni. Wa rajulan, da mutunan da yake majaruhan, an ce wani hadisi abin nan wancan abin nan marwayaci ya kasance hadisi ne yana da rauni, majaruhan ne. Ba ma nan majaruhan, mutumin da yana da mi, yana da illa, yana da rauni ko ce yana da illa, duka dai. To shi littahinsa na abin nan Sunan Nasa'i shi ne mafi kaɗancin mi hadisai masu rauni da kuma mi mutunan da ake ganin majaruhan ne. Mun gane. Mala ya ce wa darajatuhu, darajatai, darajar mi, aiwa, Sunan Sugura, abin nan al-Mujtaba ko ce Sunan Nasa'i, ba da sahihaini. In ka ɗebe sahihaini, wani su ne sahihaini? Bukhari da Muslim. In ka jaye su, shine za ka sai na uku. Fahuwa, saboda shi, min haithun rijal, ta ɓangaren mazaizayi. In gane dan mi ya samu wannan matsaya ta uku? Mala ya ce fahuwa min haithun rijal, shi ta ɓangaren mazaizayi, muqaddamun, abin gabatarwa ne, ala Sunan Abu Dawud wa Tirmidhi. Kenan in ka ɗebe abin nan littattafai waɗance ne Bukhari da Muslim, to shi ne za gabata suwa na uku. Mun gane. To shi ma wannan ɓangaren mi, ɓangaren mazaizayin ya ta abin nan ya samu wannan matsaya ne ta ɓangaren mazaizayin hadisinsa. Kenan rijaluhu, abin da rijalun na sai ƙatun ko ɓangaren littafinsa, ta ɓangaren mazaizayi na ya samu wannan matsayi. To shine ma ce min haisu rijal, ta ɓangaren mazaizayi, muqaddamu, abin gabatarwa ne, ala Sunan Abi Dawud wa Tirmidhi. To saboda mi? Mala ya ce li shiddati taharri muallifihi, saboda tsananin kirdadon mawallafinsa. Yana da takatsantsan ƙwarai, yana da kirdado ƙwarai abin nan fin rijal, a cikin mazaizai hadisi. Mun gane ko? Yana takatsantsan ƙwarai. Yawa bai da tasahul, yana iya ƙoƙari ƙwarai wajen kirdado akan mazaizai hadisi. قال الحافظ ابن الحجر العسقلاني، الحافظ ابن الحجر yana faɗa, ya ce kam, ai da yawa, shine kam, ai da yawa, min rijalin, na mazaizai waɗanda akhraja lahu Abu Dawud wa Tirmizi, wanda Imamu Tirmizi da Abu Dawud sun ka fitar hadisai na wannan mazaizayin. Tajannaba an-Nasa'i ikhraju hadithahu, amma shi Imamu Nasa'i sai shi mi, sai ya nisanci fitar da hadisinsa. Mun gane, da yawa mazaizayin da Abu Dawud zai rawaito a gare su ko Imamu Tirmizi, amma sai ga shi Imamu Nasa'i ya yi ya nisanta dangane da fitar da hadisinsa. Bal yace ma ba waɗanga ba kawai, ba wai Abu Dawud ba kawai da Imamu Tirmizi, bal yace ma ka bari, tajannaba ikhraj haditha jama'atin fi sahihain, mazaizayin da a cikin Bukhari da Muslim akwai mazaizayin da shi Imamu Nasa'i da yawa ma ya nisance su, bai karɓo da gare su ba, saboda mi? Da ka tsantsagen shi. Mun gane ko? Mala ce ka wa bil jumla, a dunkule, a karewa magana kenan. Wa bil jumla, a dunkule, fa shartun Nasa'i, sharadi ne Imamu Nasa'i, fil Mujtaba, a cikin littafin abin a cikin littafin sa Mujtaba, huwa aqwa shurut, shine mafi ƙarfin sharadi ko sharuɗa, ba da sahihaini, bayan Bukhari da Muslim. Sharaɗin sa yana da ƙarfi ƙwarai. In gane. To wane ne mai wannan littafi? Sai mala ya ce an-Nasa'i, Imamu Nasa'i. Mala ya ce huwa Abdurrahman, huwa Abdurrahman, shine Abdurrahman. Ah, ka gani, ka sani ina karatu da an fara magana sai a gusan min rezo.
Huwa Abu Abdurrahman, shine Abu Abdurrahman Ahmad bin Shu'aib, Ahmad dan Shu'aib bin Ali An-Nasa'i. Wa yuqalu, ana cewa kuma An-Nasawiyu, An-Nasawi, an ce An-Nasawiyu nisbatan ila Nasa'a, abin da ila Nasa'a. Ina na Nasa'a? Gari na baladatun mashhura, gari ne wanda yake shahararre bi Khurasan, a Khurasan. Mun gane? To ana nasauta shi da wannan. Wulida, mala ya ce an aihe Imamun Nasa'i a sana shekara ta nawa? 215. Shekara ta 215 an ka aihe shi fi Nasa'a, a cikin wannan garin da ake kira Nasa'a. Sun martahala, sannan ya yi yawo fi talabil hadith, wajen neman hadisi. Ya shiga duniya malam wajen yawon neman hadisi. Wa sami'a min ahlil Hijaz, ya yi saurare daga ahlul Hijaz. Ahlul Hijaz duka ya yi saurare daga gare su, ma'ana daga malumansu. Wa Khurasan, da kuma Khurasan. Su ne ahlul Hijaz? Ahlul Hijaz uwa ahlul Hijaz eh. Amma Makka da Madina da su Da'ifa. Mun gane ko? Mala ya ce wa Khurasan wa Sham, da ƙasar Sham, wal jazira, abin nan da Jaziratul Arabiyya, wa ghairiha, da waninta. Wa aqama bi Misra, to kai inda ya jima ƙwarai. Wa aqama bi Misra tawilan, ya tsayo ya zamna ƙasar Misra tsawon lokaci. Wantasharat musannafatihi fiha, musannafat kinsa su watsu ƙwarai a cikin wannan ƙasa, a cikin wannan gari na Misra. Mun gane ko? Daga nan bayan zaman da mai tsawo, sun marta hala, sai kuma ci gaba da tahiya ila Damashqa, zuwa ga Damashqa. To ashe ajali ya kusanto. Fa hasalat lahu fiha mihna. To wancan Allah can jarabawa shi ta zo can abin nan, ina abin nan Damashqa. Mala ya ce wa tuwafiya, an karɓi rayuwarsa sana shekara ta nawa? Talatu wa abin nan wa talata ko? Talata mi'a wa abin nan wa talata. Kenan shekara 303, shekara 303 Allah ya karɓi rayuwarsa. Fi Ramla, a cikin inda ake kira Ramla, fi Falasɗin, a cikin Falasɗin. Yana ɗan shekara nawa? An 88 sana, yana ɗan shekara 88. Aiwa. Wa qad khallafa musannafatin kathira. Allah ya karɓi rayuwa ta yi, ya mutu ya bar wallafe-wallafe masu yawa. Gani ko? Mali ya ce fil hadis, a cikin ilimin hadisi, wal ilal, da kuma ilimi na illolin hadisi. Kai, Mali ya ce farahimahullah, Allah shi mai rahama. Wa jazahu anil muslimina khairan. Allah saka mai dangane da hidimar da ya ga musulmi. Allah saka mai da alkhairi. Na'am. Sai na huɗu ko? Sunan Abi Dawud. Sunan Abi Dawud. Mala ya ce shi Sunan Abu Dawud huwa kitabun, littafi ne wanda ya bulugu, yawan sai yana kai hadisan da ke ciki 4800 hadithan. Hadisai nawa? 400 da nawa? Da 80. Afuwan, 400 da nawa? Da 80. Hadisan da ke ciki yawansu suna kai 480. Na'am. Wanta khabahu mu'allifuhu, wanta khabahu mu'allifuhu, amma sai shi malamin mawallafin hadisin sai ya zaɓe, ya zaɓa a cikinsu 500,000 hadithin, Sai ya zaɓi hadisi nawa? Ha? 500,000. Na'am. Waqtasara fihi, sai ya takaita a cikinsa, a cikin littafinsa kenan, ala ahadith al-ahkam, akan hadisai na hukumce hukumce, ahkam ɓangaren abin da ya shafi ahkamu shari'a kenan. Na'am. Mala ya ce wa qala, ya faɗa ya ce zakartu fihi sahih, na ambata a cikin littafi na ambaci hadisi wanda yake sahihi, wa ma yushbihahu, ko ma yushbihahu, da abin da yake da kama da shi. To in an ce sahihi kuma wa ma yushbihahu, da abin da yake kama da shi, sai ya zama wani iri kenan? A'a, ɗaya sama dai. Aiwa, aiwa, sai zan sahihan li ghairihi. Shi ma abin da yasa zama sahihan li ghairihi saboda kala ta uku da ya kawo ƙasa. Na'am. To shine ya ce wa ma yushbihahu, to wa ma yuqaribuhu. To an kai wurin ka kenan uwa. Wa ma yuqaribuhu. To nan da ya ce wa ma yuqaribuhu, da abin da ke kusantar sa, sai zai shi ko wane ne? Aiwa, hasanun. Yace wa ma kana fi kitabi hadha, duk abin da ya kasance a cikin littafi na gashi, a cikin wannan littafin nawa, wanda fihi wahanun shadidun, akwai wahan, akwai rauni mai tsanani, ma'ana hadisin da yana da rauni mai tsanani, ko kuma dai akwai rikitarwa a cikinsa dai, duk dai mun gane ma'anar. To duk hadisin da ya kasance haka, ya ce bayyantuhu, sai na bayyana shi. Duk hadisin yana da rauni ƙwarai, raunin shi ya bayyana a cikin littafi na, ce sai na bayyana shi. Walaysa fihi, babu ba a cikin wannan littafin nawa, an rajulin, daga wani mutum wanda matrukul hadith. A cikin littafi na babu hadisi wani mutum wanda yake matrukul hadith, wanda ba a karɓa hadisi ne. Yace cikin littafi na babu shi shay'un, ko dai ko kaɗan. Wa ma lam azkur fihi shay'un, duk abin da ba ambaci wani abu daga cikin sa ba, kun ga na zo da shi ba ambaci wani abu illa tai ko kuma kaza da kaza da kaza nasa, to fa huwa salihun, hadisi ne na ƙwarai ingantacce. Mun gane. Amma in mai rauni ne, wanda yake da rauni ƙwarai, sai na yi sai na bayyana. Amma in na zo da hadisi ban ba ambaci wani abu a cikin sa ba, sai ya ce mine ne? Fa huwa salihun. Wa ba'dha asahhu min ba'd. A hadisan da ke cikin littafin, sashen hadisan su ne mafi inganci akan sashi. Wal ahadithu allati wada'tuha, ya ce hadisan da ni dora a cikin littafin, alhamdulillah, yahdikum Allah wa yuslih balakum. Mala ya ce a hadisan da na sanya a cikin wannan littafin nawa, wal ahadithu allati wada'tuha fi kitabin as-sunan, ya ce hadisan gona dora su a cikin wannan littafi na as-sunan, hadisan, ya ce to kusan wannan hadisai aktharuha mashahirun, mafiya yawan su mashahirun ne. Menene mashahirun? Kenan shahararru ne ta bakunan malamai, hadisai ne sanannu, sun shahara. To ƙala Imamu Suyuti, ga abin da Imamu Suyuti ya faɗa, ya ce wannan zancen da Imamun Nasa'i ya yi, ya ce ya tamilu, afwan, wannan zance da Imamu Abu Dawud ya yi kenan, mun gama da bayanin Nasa'i ko? Yace wannan zance da Imamu Abu Dawud ya yi, to yahtamilu, wannan zancen yana ɗauka cewa ayyuradu bi salihin, abin da yake nihi da hadisi wanda ya ce salihun, salihan, mun gane, ya ce abin da yake nihi da wannan hadisi as-salihu lil i'tibar, sai ya zan hadisi ne salihun ne amma lil i'tibar. Kun sa akwai lil i'tibar, akwai kuma lil ihtijaj.
To ya ce yana ɗauka hadisi ne salihun lil itibar wajen mutaba'a. Nan itibar kin da yake ne mutaba'a. Mun gane ko? Wajen mutaba'a kenan. Dole al ihtijaj, ba wajen kahumi ba, ba wajen kawo hujja ba. Kun san akwai bambanci hadisin za a kawo hujja da shi da kuma hadisin da zama mai mutaba'a ne za a yi da shi. Mun gane ko? Kamar yadda wannan karatu ya ta gabata, tsintsar karatun inda bayan mun yi wanga karatu ne mun ga sa a Ahkamul Jana'iz, to da karatu ya haito a bayyane ko ba haka ba? Eh, na'am. To shine mala ya ce dole al-ihtijaj, amma ba waje wai kawai hujja ba. To in ko salihun ne lil itibar wajen kafa shaida ko wajen mutaba'a, ko iya zan salih ne lil itibar wajen kafa abin da wajen mutaba'a. Mal ya ce ai in ku haka ne fa yashmalu ad-da'if, ya kumshi hatta wani iri, hatta da'if, tunda wajen ihtijaj har da'if yana mi yana shiga. Yanzu misali, bai muku example, an samu masu ta gina, mu yi misali da gina kabari, an samu da masu ta wajen gina kabari ma majiya ƙarhi, majiya ƙarhi, sai aka samu wanda shi bai da wani ƙarhi, aka ce shi bi su. Kaga dai wajen dai kama hana, ai da ba shi ba ne aka dogara da shi a raka ya ne da ga majiya ƙarhi. Mun gane ko? To in shi na malam kamar yake nan nihi nan, in ko wajen mutaba'a ne fa yashmalu da'if, a da'if yana a tai da shi dai, a tai duka dai ƙarin shaida ne. Malik, eh,
Yana bayani kan abin da wa'ancan
abin da yawwa, tun da shi ma zai bayani akan abin da waɗanda suka yi bayani.
shi ma zai bayani kan
Eh, kamar ƙarin shaida ne, abin nan shaidun suwana ma suna isarwa, amma tunda kuma ga wata shaida ta zo, masha Allah, kenan ya zan ƙari ko da da ifi na kenan dai aiwa raunin shi bai aiki nan saboda wajen mutaba'a ne. Tun da ƙarfi waɗancan ma ya isa. Mala ya ce walakin zakara Ibn Kathir, sai dai Ibn Kathir kuma ya ambata annahu yurwa anhu, ana rawatuwa daga wa? Daga shi Abu Dawud, annahu qala, ga abin da ya ce wa ma sakata anhu, duk abin da ya shiru a kansa, fa huwa hasanu, hasan ne. Abin da ya shiru a kansa fa huwa hasanu. Amma nan bayan mun gani duk abin da ya shiru bai magana akai ne ba, menene? Salihan na ko? Yawa. To duka dai bai kore wannan magana kamar da maluma suke bayyanawa. Kaga ce fa in sahha hadha, in wannan zancen da ake rawaitowa da gare shi ya tabbata, ha, fala ishkal, kaga babu iskali akan wannan, ko babu wani rikitarwa. Ai fala ishkal fi anna al murada bi salihin salihu lil-i'tibar ko lil ihtijaj. Ko mun wajen ɗanka, ko kai ne uba, ko shine abba ba. In ko haka ne, fala ishkal, babu wani iskali. Mala ya ce ai fala ishkala fi anna al murada bi salihin, ai babu iskali a cikin cewa muradin da yake yi da salihan salihun lil ihtijaj, salih ne lil ihtijaj wajen kahumi kan hujja ma, ba wai lil itibari ba, ba wajen mutaba'a ba, babu iskal akan wannan. Wa qala Ibn Salah, Ibn Salah yana faɗa ya ce fa ala hadha, akan wannan, ashe wa ma wajadnahu, duk abin da mun same shi fi kitabi, a cikin littafi na Imam Abu Dawuda, mazkuran, wanda yake mazkuran abin ambato, mutlaqan kai tsaye, walaysa fi ahad sahihaini, babu wani ɗaya daga cikin abin nan Imam Bukhari ko Imam Muslim, wa ma nassa ala sihhatihi ahadun, ba wani kuma wanda ya tabbatar da yayi nassi akan ingancin shi wani ɗai. Bayan ba a shafe cikin Buhari da Muslim ba, kun ba wani wanda ya nassanto akan ingancin shi wani ɗai. To wannan lokaci fa arafna, sai mu gano annahu min al-hasan inda Abi Dawud, sai zan kenan hasan ne wajen wa? Wajen Abu Dawud, saboda can ba mu samu Wasu wanda sun zo da shi ba, ba mu samu wanda ya nasi akan sa ba, kuma tun daga bayanin shi ya tabbata cewa yana cikin sharaɗinsa, iya shiru akan shi, to hasan ne a wurinsa. To ya ce kaga wannan abin da zan fahimta kenan.
Suna cika sharuɗa.
Yawa, tun da ya cika sharuɗinsa. Na'am. Sai ce mi?
وقال ابن منده.
Wa qala Ibn Manda, Ibn Manda ya faɗa. Wa kana Abu Dawud, ya ce Abu Dawud ya kasance ya khuruju al-isnad ad-da'if, yana fitar da isnadi mai rauni, idza lam yajid fil babi ghayrahu, in cikin babi bai samu wani hadisi ba sai shi. Mu fahimci na abin da yake ne. Kamar yanzu ga babin da ya buɗa, misali mu ce ga wani babul kadhib ko, to sai bai ga wani hadisin da hadisi wanda yake ingantacce wanda ya kamata ya ƙara cikin babinsa ba, amma ga wani hadisi da'ifi ne ya zo yana tsoratarwa dangane da me? Dangane da ƙarya. To kuma ga zantukan malum can suna tsoratarwa dangane da me? Dangane da ƙarya. To shi ma'auni ne da ya ɗauki zantukan malumman nan
Hadisi
gane shi amfani da mi hadisi mai rauni.
Na'am.
Da shi za mu ga ya ke cewa su Imamun Nawawi suna cikin malumman suke gani kama hadisi mai rauni inda ɓangaren tsoratarwa ne ko abin da ya ko kwaɗaitarwa wajen ibada, falalar kaza da sarwasu, sun ce ana iya aiki da shi. Amma dai gaskiya magana wadda take mafi ƙarfi a wurin malumma, shi inga ai inga hadisi ingantacce guda wanda ya zaburar akan kaza, ya kwaɗe ta so akan kaza, ko da ga 100 can masu rauni wanda sun kwaɗe ta so akan abin nan, gudanta ya isa. Yalla ma fahimta, gudanta ya isa. Ai wani eske ba cikin nan ne to ka gani, ashe baya ne mun gani. Ayo halas, mu iskali ya gushe, bala iskali idan cikin haka na sai cikin mutane hadisi, cikin karatun da mun kai ne na baya. To shine ina na muke.
إذا لم يجد في الباب غيره.
To shine ce idza lam yajid fil babi ghayrahu, in bai samu ba a cikin babi ghayrahu, in banda wannan hadisi wanda yake mai rauni. Yace li'annahu aqwa indahu min ra'ayin rijali. Kun gani, ashe in bai samu wani hadisi ba a cikin babin a sai mai rauni, to shi yake sayyawa. Abin da yake nufi kenan, li'annahu aqwa indahu, saboda shi a wurinsa hadisin nan mai rauni yayi ƙarhi a wurinsa min ra'ayin rijal, he da ra'ayin mazaizai rijal kin da yake ni nan al'ulama. In gane ko, yayi a wurinsa. Yace wa qad ishtahara Sunan Abi Dawud, haƙiƙa Sunan Abi Dawud ya shahara bainal fuqaha, tsakanin fuqaha, saboda littafi ne wanda kamar da bayani ya gabata yana daga cikin hadisan da ya kasuwa hadisul ahkam. Mun gane ko, hadisai masu bayanin hukumce hukumce. To shi yasa ya shahara tsakanin fuqaha. Abin nan li'annahu, saboda shi kana ya kasance jami'an, ya tattaro li hadisul ahkam, gashi ma saboda ya tattaro hadisai wanda suke hadisai ne na abin nan na hukumce hukumce. Wa zakara mu'allifuhu, kuma mawallafinsa ya ambata annahu aradahu, ya gitto wannan littafin nasa lokacin da ya kare shi, ya gitto shi alal Imam Ahmad bin Hanbal, ya gitto shi wajen wannan babban malami, shehin malami, a Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Ya gitto shi, da ya kawo shi Imam Ahmad bin Hanbal ya nazarce shi ƙwarai, fastajadahu, sai ya abin nan ya karfafe shi, kama a ce ya kyautatar da shi, ya kyauta shi ne fastajadahu, sai ya kyautata shi, ya ci wannan littafi ya yi. In gane ko, shi ne fastajadahu, ya kyautata shi, ya ce ya yi. Wastahsanahu, kuma yadda ya haro ya mi Ya kyautata shi. Duk dai kamar dai duk ma'ana kamar ma'ana abu guda ne. In ya karfafe shi, ya ce yayi kyau duka dai. Wa athna alaihi Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, almajiri Ibn Taymiya. Wannan maluma an bid'a suna adawa da su. Kaga Ibn Taymiya, kaga Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, musamman Ibn Taymiya, kai, yana ganin kiyayya, yana ganin kiyayya da yan bid'a. Ba san darajar shi ma ɗaya ta karuwa ba. Dan lokacin da ake ta bayani su, lokacin wani zai karkar wai bari mu ga wani irin malami na, bari mu karanta littafai ne mu gani.
Wani wani shi dibi malamai na am.
Wani
In ka kaji a ɓaci ne shiga tarihi.
Ƙwarai ko, ta nan ga wanda babu san shi ta neman shi san shi, kamar irin yadda ɗaukaka da Allah ya ƙara ɗauka su Imamu Bukhari cikin wannan ƙarni, lokacin da masu ƙiyar hadisi suke ƙarƙarin aibanta su, lokacin da Allah ke ƙara ɗauka darajarsu. To shine ma ya ce wa athna ala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya yi yabo gare sana'a, yabo baliga mai kai makwala, fi muqaddimati tahzibihi, cikin muqaddima ta littafin Tahzib. To wannan littafi na Sunan Abu Dawud, wai wane ne wallafo shi? Wane ne Abu Dawud? Ha? Mala ya ce Abu Dawud, Abu Dawud kuke son sani? Huwa Suleiman bin Ash'ath. Sunan shine Suleiman. Suleiman, kamar yadda Imamu Nasa'i sunan shi Ahmad, mun gane ko? Kamar Imamu Bukhari sunan shi Muhammad bin Ismail. Kamar Imam Muslim sunan shi aiwa Muslim bin Hajjaj. Na'am. To Imam Abu Dawud sunansa Suleiman bin Ash'as bin Ishaq al-Azdi as-Sijistani. Wuli da an aihe shi fi Sijistan sana shekara ta nawa? 202. Warhila, ya yi yawo wajen neman hadisi, fi talabil hadith, wajen neman hadisi ya yi yawo garuruwa daban-daban. Waktaba an ahli Iraq, ya yi rubutu dangane da ahli Iraq, ahli abin nan mutanen Iraq, ya yi rubutu gare su, mana hadisan da ya ɗauka a wurinsu ya rubuta su. Wa Sham, da mutanen ƙasar Sham, wa Misra, har Misra ma ya zo Misra, wa Khurasan, da Khurasan. Wa akhadha, ya karɓa daga shehin malamin ga an Ahmad bin Hanbal, ya yi karatu da Imam Ahmad bin Hanbal, mun gane ko? Wa ghairihi, da waninsa, min shuyukhil Bukhari wa Muslim, maluma na Imam Bukhari da Imam Muslim duk yayi karatu gare su, mun gane ko? Na'am. Mala ya ce athna alaihi ulama, maluma su yabo a kansa, wa wasafuhu, har ma sun siffanta shi bil Hafiz tam, a maharraci cikakka harra, kuma yana cikin maharranta wanda har da su cikakka ce, wal fahamu thaqib, da kuma fahimta mai zurhi, mun gane ko? Shi yasa ɓangaren fiqhu yana da ƙarfi ƙwarai. Shi yasa shi ko fiqhu, sanin fiqhun hadithin, ba wai sanin hadisi addawa ba, kamar me sanin fiqhun shi, kamar da muka yi bayani cikin karatun abin nan Kitabu Tauhidi, ba wai sanin nasu ya hauya ba, kamar me sanin fahimta abin da nasu yake ne. Dan muga ana samun matsala ɓangaren abin nan azabahu li ghairi llahi, wasu yanka gashi wanda li ghairi llahi na amma su da ke ba li ghairi llahi ba ne. Ba nasoshi da yawa sai ga mutane suna sakati, suna sako-sako, saboda ba a fahimci nassin ba. Yanzu manzon rahama da mun kai da ya bayanin Allah ya la'anci wanda ya la'anci iyayensa, ai in ba da annabi ya fayyace ba mun an gano fikin hadisin, sai ta ganin ka mutum zai la'anta iyayensa, sai ga in ba mahaukaci ba, ashe la'anta tana nan hatta cikin waɗanda ake ganin masu hankali. Sai da annabi ya bayyana abin da ake nihi shine da ka ɓaci baban wani, shi ma ya rama, yanzu kai na ka ɓaci babanka. To irin haka ba da an ka bayyana ba sai ta kan abin nesa ko? To haka ɓangaren shirka, in ba ka fahimci nassin ba sai ka ta ɗaukar ta kai ta nesa, mun gane ko? Sai ka ta gani sai masu bori ne, sai masu bori, masu yanke yanken tsahi. Ashe na nan cikin Ɗaiɗaikun mutane da yawa. Allah ya kare mu. To Allah ya fahimtar da mu nassi. Shi yasa annabi ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Fahimta shine yadda wuya. Allah ka fahimtar da mu. To maluma sun yabo ga Imam Abu Dawud, kuma sun ce walwara yana da tsantseni ƙwarai. Tuwfiya, Allah ya karɓi rayuwa ta fil Busra, ƙasar Busra, an 73 sana, yana ɗan shekara 73. Wa qad khallafa ilman kathiran, haƙiƙa ya mutu ya bar ilimi mai yawa, fi mu'allifati, a cikin mu'allifatikinsa. Kai mal ya ce rahimahullah, Allah shi mai rahama. Wa jazahu anil muslimina khairan, Allah saka mai da alkhairi dangane da hidima da yin musulmi, eh.
Wasu da ta
Na sai wata amsa ta sai in bashi, amma na ƙyale shi. To sai littafi na biyar, sai littafi na biyar, Sunan Tirmizi. Malati hadha alkitab, wannan littafi ishtahara aidan, ya shahara da har yanzu, bismi, da sunan Jami'u Tirmizi. Allafahu Tirmizi, Imamu Tirmizi ya wallafa shi, rahimahullahu, Allah shi mai rahama, ala abwabil fiqh, akan baboba na fiqhu. Wa auda'a fihi, ya aza, ya dora a cikin wannan littafin nasa, as-sahih, akwai hadisan da suke ingantattu, wal hasan, akwai hadisi hasan, wal da'if, akwai ma hadisi mai wanda yake mai rauni. Amma mubayyinan ala darajati kulli hadithin, yana mai bayyana wa darajar matsayin kowane hadisi, fi mawdu'ihi, wurinsa. Iya zo da shi sai ya bayyana wannan hadisi mai rauni ne, ga dalilinsa na kasancewa shi abin nan mai rauni. Ma'a bayani wajahi da'afi, tare da bayanin huskancin rauninsa, ga ta huskar da ya sa ya zan da'ifi. Wa'atana, ya ba da kulawa ta musamman, bi bayani man akhadha bihi, ya ba da kulawa ƙwarai da bayanin cewa ga wanda ya riko da shi, min ahlil ilmi, cikin ma'abuta ilimi. Mun gane ko? Ya ba da kula ƙwarai ta wannan ɓangare. Wane ma'abuci ilimi, wane da wane sun riko da wannan hadisi. Mun gane ko? Min sahaba, tun daga sahabbai, wa ghairihim, da wasunsu. Sai ya bayyana wannan. Wa ja'ala fi akhirih, ya sanya a ƙarshen littafin nasa, ya saya mi kitaban fil ilal. Anan shi ko Imamu Tirmizi Allah ya bashi ilimi ɓangaren ilal, illolin hadisi, illolin hadisi. Shi yasa ƙarshen littafinsa akwai kitab, abin nan, kitabu wanda yi na ɓangaren ilmu, abin ilmul ilal ne kawai. Jama'a fihi, ya tattaro a cikin wannan kitab, fawa'idun hamma, fa'idodi da yawa malam masu muhimmanci da yawa, fa'idodi ya tattaro a cikin wannan. Ƙala, ga abin da ya faɗa, ya ce wa jami'u ma fi hadha kitab, duka abin da a cikin wannan littafi, min alhadith, na hadisi, fa huwa ma'amulun bihi, abin aiki ne, ma'ana ko kuma su ce ayi aiki da shi, babu wanda ba a yi aiki da shi ba. Ma'amulun bihi, kama duk hadisin da a cikin wannan littafi ayi mi ayi aiki da shi. In gane ko? Hatta hadisi mai raunin da zai ka sai ya faɗa maka cikin magabata wane da wane ya yi aiki da shi, ga ta huskar da yasa ya zan da ifi. In gane? To shi yasa ce duka hadisan da ke cikin wannan littafi ma'amulun na bihi, duka babu wanda ba a yi aiki da su ba. Ya ce wa qad akhadha bihi ba'd ulama, Haƙiƙa su yi riko da shi sashen malumma. Sai ce ma khala hadithaini, in banda hadisi biyu kawai, in banda hadisi biyu. Wani hadisai ne guda biyu? Hadisi Ibn Abbas, hadisi na Abdullahi Abbas ya ce annan nabi sallam, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wasallam jama'a ya hada bayna zuhur wal asr, tsakanin sallar azhar da asr bil Madina, a cikin garin Madina, wal maghrib wal isha, haka ya hada tsakanin magriba da isha'i, min ghairi khawfin wala safarin, ba wai a cikin halin tsoro ba ko halin mi ko halin balaguro. To wannan hadisi da yasa shi ba a su aiki da shi ba, saboda ba a hada sallah ko ba a hada salloli sai da mi, sai da uzuri. In gane ko? Sai in abin da ya, sai in ya ɓoye wasu dalilan da yasa ba su aiki da shi ba. In dalilan sun yi to ga dalilin da yasa annabi ya hada, in gane ko? Sai a ɗauka awo haka ne. To amma ba a kan waɗanga dalilai ba, dole maluma suke aiki da shi, saboda ana haɗa sallah ne lokacin da ana cikin halin tsoro ko kuma ana cikin halin balaguro.
Ko shi ya kore.
Aiwa.
Shi ya kore
Ya kore duka, ko ruwan sama. Bar tun da mun kawo wannan gaba mu ɗaya bayani. Yanzu gashi ana cikin lokacin hadari, wasu da sun ga hadari kai tsaye an game sallah. To shi kuwa ka dibi asar wanda ya tabbata ga su sahabbai da kuma zantukan maluma a kai, ba kowane hadari ba ne za a game sallah. Bayan ba kowane hadari ba ne za a game sallah, bayan wannan kuma ba wai kuma mu ko ne za ku ce ma liman malam tashi ga mai sallah ba. A'a, wannan haƙƙi na shi liman ya diba in yanayi ya basuwa sai ya gami sallah. To har yau kuma dangane da su mamu, in liman ya ce a tashi a gami sallah, kar ka mai inkari. In gane ko? Maluma sun ce ka tashi ka bi, ka tashi ka bi shi sallah in aka game. In kana so in ka zo can gida lokacin isha sai ka sallah ta isha in isha ya ce, ko in lokaci ya yi bayan an ɗauke ruwa, ko misali Allah bai kaddara an kai ruwa ba, an ɗamo hadari ne kamar za a yi ruwa, sai imamu ya game sallah, kai ko ka ta yi karcen ku sai ka ga za a jam'i sai ka yi sallah. In gane ko? Ba ka cewa isha'i bi ce, in isha'i guda ce, guda mene ne matsayinta? Nafila. Amma kar ka yi inkare imam iya ce a game sallah. Sai in kuma uzuri gare ka, in uzuri gare ka ba mamaki ka baro shagonka buɗe da abin da ya kama da wannan, ko ka ga hili, sai kana ganin idan an ce za a game sallan nan to hawa na tsokar tana can, to sai ka kai sai ka tahiyar ka don ka kula da wancan, kula da shagon ka da sarau kayayyakin da ka baro. Saboda me? In ba ka haka nan natsuwa kuma ha, ko za ka tai karcen da kana jin tsoron in hadar ne ya rotsan ma akwai matsala, sai ka tai inda za ka samu natsuwa ka ibinka. To kun ga in ana yin haka ba za a zargin juna ba, mamu ba za ku zargi liman ba, liman ba zai zarge ku ba in an san shari'a. Amma in saɓanin haka ba maki in ta zaga misalla sai aibanta ka liman da Allah shi. Ko in ka zamana ba ka game sallah ba, ma mu su wace mu ba mun tona da a game sallah ba, in ga aiki kana ga hadari ga sauƙi ba ka sauka muna. Saboda su mutane in kana bai su malam har abin da ba a ce a sauka wannan wuri ba son suka kai kwancinka. Dan da yawan mutane malam in kana jagoranci bar wai tunani da yanayin mutane, kai ka dibi shari'a mai ta baka. Saboda yanzu malam an kai lokacin da malam mutane saboda rauninsu da kaddara sallah za ka ba da sallah azhar ko magariba babu wani hadari fa, in ga ce shi ma insha Allah za mu ga mai sallah, wani cewa zai shi ma insha Allah Bai tsaya tunanin menene wai dan mina an game mana sallah haka malam, saboda sauƙi. To shi yasa kai matsayin ka na liman haka tsaka auna hadarin ga ya cancanta ga mai sallah, ko ai ruwa tattaɓin ga da akwai ya kamata mu ga mai sallah saboda a sauka mutane ko a'a, ko ina na kuki dan ana ribi daga yanayi ha. Da akwai maluma da ma suke bayani kamar irin wanga cikin birni da irin ga kwarta nan ko ina shi daga mutane na waje cikin shagunan su. Eh, wannan bai kamata ba, duk sallah ba duk hadari kamata a ce a game sallah ba, saboda ko an game ta ai suna na zazzamne, suna na wuraren su. Kenan in an kai ribi irin wannan kuma ana iya a bari in isha ta zaka yi ta. Dan saboda suna ba da misalin da Madina yanda take, ga duwar watsu, ga gozabbai, ga duhu, ga kaza ga kaza, sauran abubuwa. Shi yasa shari'a sai ake rangwamta mutane a game sallah. To amma yanzu kadiba ko da nan zuwa ina za ka, ai kaga masha Allah ga hayya na lahiya lau. To duka dai wannan dan dai an game saboda wasu uzurka da dalilai, wannan babu illa akai, amma kada za ana zargin juna tsakanin liman da mamu. Allah ya fahimtar da mu. Na'am. Mala ya ce to kaga wannan hadisi wanda Imamu Tirmidhi ya kawo sai me shi kan maluma ba su karɓe shi ba, saboda ba abin da ke sa a game sallah sai in halin balaguro ko kuma ana jin tsoron wani abu. Ai shi sa ko hadari in ana yi ko kuma da sauran ai duk tsoro ne, saboda ko kamar da ayat Qur'an ta bayani, aw azamin matsari da sauransu. To hadisi na biyu, wa hadisun da hadisi gashi, idza shariba, idan mutum ya sha giya, fajliduhu, kuma bulallai. Fa in ada iya ƙara firrabi a haso huɗu, ayi na ɗai ayi mabulalai, ya ƙara sha na biyu ayi mabulalai, ya ƙara sha na uku ayi mabulalai. To firrabi'a iya ƙara sha karo na huɗu, faqtuluhu, ko ku kashe shi. Da shi wannan hadisi malama ba su karɓe shi ba, saboda wannan shan giya babu cikin abin da aka ce ayi mutu haddi na kashewa. Mun gane ko? Mali ya ce wa qad ja'a, haƙiƙa ya zo fi hadha alkitab, a cikin wannan littafi, min al-fawaid al-fiqhiyya, ha, daga fa'idodi na fiqhu. Malam, wannan hadisi ne Imam Tirmidhi ya zo da fa'idodi da yawa na fiqhu wal hadisiyya, kai hatta ka'idodi na hadisi, na ilimin hadisi, ma laysa fi ghairihi, wanda babu cikin wani Tirmidhi. In gane? To wannan ɓangare shi ma Allah ya mafice. Wasta hasanahu ulama'ul Hijaz, maluman Hijaz kai sun hassana shi, sun ce hadisi ana littafi ne mai kyau. Wal Iraqi, da maluman Iraqi, wa Khurasan, da maluma na Khurasan, hina aradahu mu'allifuhu an alaihim, lokacin da shi mawallafin sa ya gitto wannan littafi zuwa gare su. Shi yasa kun ga ashe idan malami ya wallafa littafi, to sai ya kai shi wajen malumansa su diba su gani. Mun gane ko? Eh, inda gyara shi sai a gyara. Saboda ba a son ka dogara da kanka kai ɗai. Eh. Mala ya ce haza wannan, wa qarqala Ibn Rajab, Ibn Rajab ya faɗa, ya ce ilam ka sani anna Tirmidhi, shi Imamu Tirmidhi, haraja ya fitar fi kitabi, a cikin littafinsa as-sahih, ya fitar da abin na hadisi ingantacce, wal hasan, da kuma hasan, wal gharib, da kuma hadisi wanda ke garib, wal ghara'ibu, da kuma ghara'ib, allati kharrajaha, wanda shi ya fitar da su, wanda wannan abin nan gara'ib, gara'ib kamar ka ce manakir, da gara'ib da manakir kamar da guda ne. Wanda su wannan hadisai wanda ya fitar, fiha, a cikinsu, ba'adul munkari, afwan, ga kalmar da ke so in kawo, munkarkin da ya kawo, fiha ba'adul munkar, a cikinsa akwai ba'adul munkar, shine manakir, kama akwai manakir a cikinsa. Ya ce manakir, kamar dai bari mu ta gaba sai mu bayani. To a cikin hadisan da ya fitar akwai abin nan ba'adul manakir, wanda hadisai ne wanda abin nan suna da rauni. Wala siyama ma da ce musamman ma fi kitabil fada'il, a cikin kitabul fada'il. Kun san galibi cikin fada'il, kamar bayanin nan mun kai muku na abin nan cikin Bulugul Maram ko abin nan, afwan, Riyadus Salihina, Imamun Nawawi yana zawa da su wani lokaci sai ya ce domin kwadaitarwa, in hadisi ya zo da falala kaza, a kwadaitar da mutane a shasha'a su.
Ko in tsoratarwa ne ɓangare kaza, a tsoratar da mutane. To in ka dibi Imam littafi na Imam Tirmizi a cikin Kitabul Fada'il, ya zo akwai hadisan da suke masu rauni ƙwarai, sai ga an zo da falala ta kaza, kamar ɓangaren surori ko kuma ɓangaren ayoyi da ɓangaren akwai abubuwan da falaloli na zikirori da sauransu, akwai wanda suna masu rauni ne. In gane ko? To me ake ce an ka ce a wannan manakir? Kamar galibi irin wannan hadisai za ka samu da'ifi ne, wannan marawaci da'ifi ne, amma ya khalifu thiqa. Mun gane? In ga kalma ta hadisi an zo da shi wannan munkar ne, ko kuma a zo da shi abin nan fi babul manakir da sauransu, to yaran su, yare nasu su maluman hadisi, kamar wani lokaci ne in gaji ana cewa abin nan wannan hadisi ya kasance mahfuzan, mahfuz, ko wani kuma a ce munkar. To hadisin da ake kira munkar shine sai ga mai rauni ya zo ya saba mawa, ya saba masiƙa. To hadisi na siƙa sai a ce ma wannan hadisi mahfuzun ne. Mun gane ko? Shi ko hadisi wancan na mai raunin sai a ce wannan munkar ne. Mun gane ko? To ɓangaren babul fada'il ya zo da manakir da yawa. Mala ce walakin na sai dai shi Imamu Tirmizi yubayyana zalika galiban, masha Allah, mafi rinja yana bayyanawa. Eh, mafi rinja yana bayyanawa. Mala ya ce wala alamu, ni dai ban sani ba, ban san da annahu shi Imamu Tirmizi, ban san da cewa kharija ya fitar da hadisi an muttahimun bil kazibi, ban san da cewa gashi ya fitar da hadisi ba na mutumin da muttahimun ne bil kazibi, mutumin da ake tuhuma da mi, da ƙarya. Ban san da cewa ya fitar da hadisi da gare shi ba, wanda muttafaqun ala abin nan ala ittihamihi, wanda maluma su yi kai ɗaya akan tuhuma tai, a ce gashi ya fitar da hadisi bi isnadin mufradin, da hadisi wanda yake mufradi, hadisi ne wanda ya fitar da shi daga wance ne ya kawai. Mun gane ma'anar? Mun gane ma'anar fitarwa daga gare shi mun farar ya ce fitarwa mun farar daga gare shi ɗai, ya zo ɓangaren kawai hujja, ya zo da shi, ya dogara da shi. Sai ya zo da shi ne ala babil, ya zo da shi akan mutaba'a. Yalla mun fahimta. Amma a ce ya fitar da hadisi daga wanda ana tuhuma ƙarya gare shi, ya kawo dalili da shi, ko ya zo da shi, ya fitar tun daga harkon shi, tun harkon sanadin har zuwa ƙarshe, wanda na mutum da ana tuhuma ta da ƙarya ne. Malam ce ban san wani hadisi guda ba a cikin Imamu Tirmidhi wanda ya zo da shi, sai in zai zo da shi ne kenan wajen mutaba'a, wanda shi ko mutaba'a kamar da muka bayani, ai ko mai rauni ana zuwa da shi ɓangaren mutaba'a. Mun tira sun ka rage. Na'am, masha Allah. Malam ce na'am, eh, kamar nan tun da ya yi wanga bayani, sai dai kamar ya ce to sai dai kuma ko da yana kaza kaza, amma dai kaza kaza din. Malam ce na'am, eh, haka ne. Kad ya haru so da yawa yana fitarwa an sayi ilhifzi, daga wanda yana da lala harda a min aghlabi, akan mafi rinjaye, ala hadisihi, akan hadisinsa, wanda abin nan min agala ko haka na ko man agalaba kai ala hadisihi alwaham, wanda mafi rinjaye hadisinsa yana zawa da wahami. Amma duk da wannan wa bayyana zalika galiban, mafi rinjaye yana mi, yana bayyanawa. Kenan mu fahimci bambancin wanda ake tuhumarsa da ƙarya da wanda yake da mi, yake lala harda. Shi wanda yake lala harda yana da bambanci da wanda ake tuhuma da ƙarya. To ya ce ana samu yana ruwaitowa daga wanda harda ta tana da abin nan, yanda yake da mummunan harda, ko kuma wa man ghalaba ala hadisihi alwaham, bayan shi kuma da wanda ake mafi rinjaye ana rinjaye da hadisin shi cewa yana da mi, yana da wahami. Amma duk da wannan ma ya ce wa bayyana zalika galiban, mafi rinjaye sai ya bayyana wannan. Wala yaskut anhu. Kun gani ko? Kun ga amana ilimi, ba yin shiru akan wannan. To mintin da sun ka rage 5, bari mu yi bayanin Imamu Tirmizi. Wane ne Imamu Tirmizi? Mun dai ga bayanin hadisi abin da littafin sa ko? To wane ne Imamu Tirmizi? Mala ya ce huwa Abu Isa Shine Abu Isa, ga sunansa Muhammad bin Isa bin Saura. Kiyan da shi da Imam Muslim, a Imam Bukhari duk sunansu guda. As-Salami at-Tirmidhi, walida an aihe shi fi Tirmiz, fi abin nan Tirmiz. Tirmiz gari ne, Madinatu birni ne ma, bi tarfi abin nan Jihun, ɓangaren Jihun. Shekara ta nawa? Ta 209. A fatafa bil bilad, ya yi yawon shi ma garuruwa da yawa. Wa sami'a min ahli Hijaz, ya yi saurare daga ahli Hijaz wal Iraqi da Iraqi, wa Khurasan da kuma Khurasan. Wattafaqu, maluma su yi ittifaqi ala imamati akan jagorancinsa, ya kasance jagora ne na gari, wa jalalati da kuma daraja ta girmansa. Hatta kana al-Bukhari, har sai da kasance Imam al-Bukhari ho ya atamilu alaihi, yana mai dogaro da shi. Mun gane, shi almajirin Imam al-Bukhari ne, Imam Tirmizi, amma saboda ɓangaren ilmul ilal shi ma Allah ya karfafe shi wannan ɓangare. To Imam al-Bukhari da kai ne yana karatu da shi, yana fa'idantuwa da shi, yana dogaruwa da shi. Ashe kun ga wannan yana karantar da mu, sai ka karantar da ɗalibi, sai ka karantar da ɗanka, amma sai ya zo wani lokaci yana karantar da kai. Ba mamaki ga wani ɗan yaro nan kuna gani, gashi nan ɗan ƙwallimi, kun san sunan shi? Gashi nan, mi sunanka? Jarir a sunan shi, Jarir ɗan Abdulrazak Haifan ne. Karatu da nan, masha Allah. Ba mamaki wata rashin to shi koya min karatu, gashi nan. To a shekara ya karantar ɗanka ya to shi ma karatu, ya Allah shi ke manta da shi da wani ɓangare. Allah baka ilimi mai amfani, ce amin. A gani ga wani ce shi ma kwanta faɗi. To haka ba abin mamaki ba ne ka karanta da ɗalibi shi Allah keɓanta da shi da wani ɓangare. Ashe kar ce ka ishi kanka fa'ida ko da wa take ka neme ta. Gane? To shine mala ya ce Imam al-Bukhari ya kasance ya atamadu abin da ya atamidu bi alaihi wa ya akhudhu kaga anhu, yana karɓa da gare shi, ma annahu, tare da cewa fa shi wani ai al-Bukhari, Imam al-Bukhari min shuyukhihi, yana da cikin malumansa, amma kuma sai ya karɓa gare shi. Shi Imam al-Bukhari yana cikin maluman Imam Tirmidhi, amma tare da wani Imam al-Bukhari kuma sai ya tashi karatu da shi, ya karbo gare shi, ya karɓa gare shi, yana dogaro da shi. Wani wai wurin gaya ne shi iya faɗa mai sai shi dogaro da wannan magana. Gani shi yasa ilimin su yake albarka. Amma yanzu wani sai ga wajen shina abokinka, shina tsara, sai ga baka zuwa ƙasa gare shi karatu saboda girman kai. Duk shine ke halakar da mu ɗalibai. Sai ka ta ganin ka kai wata matsaya. Ya kamata kai karatu da ƙanan kama ko waren ɗanka ko in gane ko? Sai dai ɓangaren abin da maluma suke gani daga ma cikinsu ɓangaren masu tsantseni. Mun gane ko? Saboda akwai wani shi yana son ma ka zo waje ne wani neman wata fa'ida, iya tashi dan gaba ce ƙobanan na ka zo kana kaza, duk ilimin ka, duk karatun da kake, ya san ma ka yi shi karatu, amma sai ya walakanta ka saboda wancan nan gare mu kake karatu kaza kaza kaza, saboda shi bai buƙatar shi. To irin waɗannan mutane, domin kar ka ƙara musu shi da kai da girman kai, wannan ba lalle bana ka nemi fa'ida wurin su, sai ka ta waje waɗanda kake ganin suna da natsuwa kuma suna da hankali, ko da ba su, ko da warin ɗiyanka ne ma. In gane? Saboda shi wance na za ka yi da ƙara mai girman ka da shi da kai. Mala ya ce tuwafiya, an karɓi rayuwa ta fi Tirmiz, a cikin Tirmiz, sana shekara ta 279, an 70 ama, yana ɗan shekara 70. Wa qad sannafa tasanifi nafi'a, haƙiƙa ya wallafo wallafe wallafe masu amfani fil ilal, kun gani ko, a cikin ilmul ilal wa ghairi hada waninsa. Rahimahullahu, Allah shi mai rahama. Wa jazahu Allahu anil muslimina khairan, Allah ya saka kamar da alkhairi dangane da hidimar da ya ga musulmi. Wannan kuma shine makwani mu'azza mu karkare na shidda, shine Ibn Majah. To sai mu bar Ibn Majah, sai mu hada shi tare da Musnad Imam Ahmad. Mun gane ko? Tunda da gare shi sai Musnad na Imam Ahmad kenan, su koyi mu musu zama guda insha Allah. Littafi ya to ƙarshe malam.
Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi a cikin halin kaka nake, Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana ɗauki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmi da sun kargaye mu, Allah ka sa su huta. Mu da mun kai sarau, Allah ya kyauta mu kuma mu. Ya Allah, bayan ka masu bar addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Mu da su, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Ya Allah, wannan damana da take kwankwasa ƙofa, Allah sai albarka a ciki, Allah sai albarka a ciki, Allah sai albarka a cikin abincin mu da kuma abincin dabbobin mu. Allah sai albarka a cikin abincin mu da kuma abincin dabbobin mu. Allah sai albarka a cikin abincin mu da abincin dabbobin mu. Allah ka tsare mu da tsaronka, Allah ka taimake mu da taimakonka. Kakin mu karkare, na tuno da wata shubawa da tana iya ta yi yawo da ni, misali da wannan yaro na ce ɗan wane ne? Abdulrazak Haifan. Yanzu midiya ta wani ya iya ɗauka Abdulrazak Haifan malamin mu wancan na Najeriya, a Abdulrazak Haifan na nan Tawa, kanan mu na nan Tawa. Mun gane ko? Saboda ka san tahiyar rayuwa, shi ba yawa gare ta, wani sha ɗauka zancen ga shi kai ma malamin mu ce ba haka ba ne. Mun gane ko? Saboda tahiyar rayuwa. To subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.